Haba yar uwa, daga faɗar gaskiya sai ki fara faɗa kamar zaki da ke ni? Dan na ce kawai maza sun fi mata kyau? To idan kika duba gaskiya ai shine su ba sa wani shafe-shafen nan na zamani, amma kuma kwaljini da halittar su daban ne. Kamar dai kullum, yau ma gidan TV namu na AMD TV Hausa mun an ta shafin Instagram, wato shafin sada zumunta na 'yan birni da 'yan mata da samari da 'yan gayu, inda suke ɓalje hajar su. Haka zalika gidan nishaɗi kuma gidan farin ciki, yayin da muka an ta shafin Instagram na jarumar nan, wato Maryam C. Jarumar da ke fafutuka akan samari, sa'annan kuma take fafutuka akan maza waɗanda ba sa shafe-shafe. A yau jarumar ta ɗauko bayani ne akan matan da suke yin yaudara da kuma mazan da ke yaudara, sannan kuma da matan da ke shafe-shafe. Domin kuwa ta ce shafe-shafe zai kai mu ko ina ba. Ya kamata mu tsaya da siffar da Allah Ubangiji ya yi mana, domin kuwa idan kyawun halitta ne, babu wanda ya kai ɗa namiji, domin kuwa shi baya shafe-shafe, baya komai, kyawun shi halitta ne daga Allah, wato natural beauty kenan. Jarumar dai ta bayyana wannan bayanin ne a cikin shafinta na Instagram a daren jiya, sannan kuma tare bayani akan mayaudara maza da kuma mayaudara mata. To sai dai kun saurari jarumar, sannan kuma kun ji abin da suke bayyanawa. Jaruma Maryam C daga shafin Instagram, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Domin kasancewa da mu a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci. Za kuma ku ji irin bayanan da take yi akan dai rayuwa dai, musamman dai akan ɓangaren soyayya, yaudara ne, mata masu shafe-shafe, har da ma bayani akan maza masu sanko.
Ran wata ya ɓace, ta yi replying message in ta yi replying video na yau. Dan na ce maza sun fi mata kyau. Ai ba ƙarya ne ba. In kuma kina son mu tantance ke da su waye wani kyau, ki daina bleaching, ki daina ƙara gashin doki, ki daina shafa foundation, ki fito natural yanda Allah ya yi ki. Sai mu tantance ke da su wane ne ya fi kyau. Bai yiwuwa ma ki haɗa. Na gaba ya riga ya yi gaba, ki yadda kawai. Ba za ki haɗa kanki da wanda zai hito wanka ba mai ba komai, zai iya zura rigan shi kuma ya fita lafiya lau ba. Kuma a misali ke za ki fita ki je ganin shi, sai kin feshe kila tularen ₦7,000 a jikinki, sannan ki shafa foundation, lakuta wannan, lakuta wancan, sa wannan sa. Kuma duk da haka in kika fita, kuka fita waje, still za a yi admiring din shi. Ke kuma fa sai da kika yi ya ƙare da wanga uban gashin dokin da za a sassa a kai. Haba mace, ba ma ki haɗawa dole ke.
Mace salo, namiji salo, fara salo, baƙa salo, fari salo, baƙi salo, dogo, guntu, gajere, mai ƙiba, siriri, mai ƙaton kai, mai ƙaramin kai, kowa salo. Salo muke magana a kai yau. Upon all the salon, ka yi salonka ka gama, ƙarshe sai ka ƙare ka je bayi ka je yin tutu. Domin amfanin salo, duk salonka da za ka yi sai ka je ka yi kashi, kuma ka ma sa hannunka kuma ka wanke shi. Salo bai yi rana ba, to sai a rage salo.
Ina kuke masu tsaka tsami? A ɗaure ƙafa, a ɗaure hannu, a ɗaure fuska. Lokacinku ne yanzu, lokacinku ya zo. Wanka sai sati-sati, in za a je sallar Juma'a wasu ke wanka. Sai su ce sanyi, su fake da sanyi su ki wanka. To yanzu nan kwanan nan za mu fara gano ku, saboda mu hito da application ɗin da za mu fara scanning mu gani yaushe rabonka da wanka. Kwanan nan za mu fara duba ku. Na san samari su suka yi yawan wannan abun. To wallahi za mu fara binciken ku. 'Yan mata, wallahi ki hito da kin gan shi eya ne yana dan tsami tsami, yana tashi tashi, ki ce ka yaushe rabonka da wanka, tambaye shi a miya ciki.
Maza masu sanko sanko a gaban kai irin nan haka, sanko gaban kai, lokacin ku ne yanzu. A matan yanzu za a fara yawo da hula ana rufe mana sanko, saboda ma mun gaji da ganin shi. Kullum ya ga mu sai riƙa mana shining, yana shi ke fara yi ma mutane sallama. Sankon nan na irin nan gaban kai da zaka ga su ma nan haka, sankon nan da ka hango shi daga nisa sai ka ga ta nan gehe gehen ya kasa ana shafa mai Vaseline, sai ya fara maka "Salamu alaikum, salamu alaikum" daga nisa. Sankon nan, irin sankon nan. To yanzu lokacin kulle shi ya zo, saboda har ka sa hula ga harmattan ya zo, sai har ka sa hula ana rihe mana shi. Sannan ku fa na gashe ku.
Ka tashi da safe ka je wajen Aisha, "Bari zo in ganki don zan yi tafiya da baba."
Yanyan yanyan yanyan, ka mata ƙarya ka wuce. Da 12 ka je wajen Rukayya, ita ma ka mata ƙarya ka wuce. Bayan Magrib ka je wajen Amina, ka mata ƙarya ka wuce. Bayan isha'i ka je wurin Halima, ka mata ƙarya, ita ma ka wuce. Ka koma da daddare kana waya, wannan ka kira ta ka lafta mata ƙarya, wannan ka kira ta ka lafta mata ƙarya. Ka kira Halima ka ji ta user busy, ka sake kira ka ji ta user busy. Ka ishi mutane. "Halima, ya za a yi ina kiran ki kina call waiting? Kin san ke kaɗai ne macen da nake so." Yanyan yanyan yanyan. Ya mata ƙarya, ta yi ta baka haƙuri, kai wani taurin kai da girma, ta ce maka ba da wani take waya ba, ka ƙi yadda. Alhalin a lokacin nan kai kuma Aisha na can na kiran ka a waya, kai ma ta je ka call waiting. Sai bayan ka gama waya ita, sai ga kira Aisha na zuwa, sai tana kiran ka sai ka ɗauka. Da Aisha ta kira ka ka ɗauka, sai kake take cewa ka, "Baby, ina kiran ka ina jin ka kana waya. Da wa kake waya hala?" "Wallahi ba ni ke waya ba baby, abokina ne ya aro waya na yake waya da shi." Ka ji ƙarya. Bata damu ba, kuka yi fira lafiya lau, salamu salamu, ka kashe. Sai da ka kira 'yan matan ka takwas tatatas ka musu sai da safe. Kuma kowace ka kira ta sai ka ce mata ita kaɗai kake so a duniya, baka da kowa sai ita, ke kaɗai nake so, ke kaɗai ne muradi na, ke ce kofin shayi na, ke ce sugan ma da nake zubawa cikin Lipton ɗina. Ƙarya. An gama nan. Ka zo gaba ɗayan su ka kama su ka ɓaɓɓalla musu zuciya kamar kana ɓalla masara. Ka ɓaɓɓalla musu, ka riƙa komawa, kowace ta hagaro ta kwanta ta yi ta kuka. Ta hagaro ta kwanta ta yi ta kuka. Da ta tashi ba abin da take tunani sai ita ma duk wanda ya zo haka za ta mishi, saboda gaba ɗaya maza 'yan yaudara ne, haka za ta yi tunani. Kuma kai causing haka nan. An yi wannan. In ba yaudara kai ba, to gaya mana menene suna abin da kai ba mu sani ba, ko kun canza mashi suna ne ko wanda kuke aikatawa. Ka balla zuciyan wagga, ka kama na wagga ka balla, ka kama na waccan ka balla. To ta yaya za a yi za ta zo ita ma tunaninta, ka san kuma ko da ma kun ce mata mu masu ragaggen tunani ne, za ta yi tunanin to duk wanda ya zo wajen ta ai shi ma haka zai riƙa mata. Don haka in wani ya je wurin ta za ta riƙa mai kallon biri, shi kila yana mata na ayaba ko ya zo tsakani da Allah ne. Daga nan ne sai ta yi pursuing mutane. Kaka yanda aka samu yaudara kenan daga gare ku, kowa hara mazan yaudara, matan yaudara. Kawai fata za mu yi Allah sa mu dace. Amma wani zancen wai mace ta yi wai namiji yaudara, nan ba gaskiya ba ne kan ma wannan magana ita so. Kuma duk wanda ya yi post ya ce mace ta faye yaudara, sai na nemo shi. In na nemo shi sai na yi searching da waye da waye ya nema, kuma sannan ya aka yi suka rabu, sannan wane ne yake nema a lokacin da yake neman ta. Sai mun yi investigating. Mata, should I increase the volume? Kai kana tunanin zaka tafi scot free ko? Sai da Allah ya tashi kama ka, sai kaga Khadija. Kaga Khadija, kana mugun son Khadija. Sai a lokacin kai kuma kai realizing zaka so ta tsakani da Allah. Baka san kuma Khadija nan da ka gani kake so ba. Ita a lokacin tana da maza 20 da take musu same thing yanda kai ma kake ma wa'incan 'yan matan da ka babballa mu zuciya. Sai ka je kai joining queue, ka zama kai ne na 21. Akai ta gara ku, akai ta gara ku. Ka gani, da Allah ya tashi kama ka, kai ma da ta tashi yin watsi da ku, kai ma sai ta kama zuciyar naka ta balla kamar ta balla masara. An yi wannan an wuce, sai ka koma kai kenan yau post, "Wallahi mata 'yan yaudara ne." Gobe post, "Mata 'yan yaudara ne, mata sun hoya cin amana, mata sun cika kaza, ba a yarda da mace manyanya me." Kai abin da kai me zamu kira shi? Ba yaudara ba ne? Ba ka yaudara? Ba yaudara kai ba? In ba
Nake tunani a wannan lokacin shine diyar gidan masu kuɗi ba ta cika salo ba, babu ba ta ma da girman kai, sauƙi kamar ruwan sanyi. Amma wadda gidansu ko da ni babu, in ta ware ɗaukar duniya ta yi ganwo ta aza bisa kanta, kai zaka ce yawan ta ƙusa ce. To kina diyar tallaka, rufin asiri muke addu'a ma juna. Menene na wani girman kai, wani jan aji, wani me? Wadda wanda ya tara mota a gareji sun yi kala 10 kala kala, za ki ga babu ruwanta da lamarin duniya, bai taɓa damunta. Sai ke haba yar uwa, a rage girman kai, wallahi rawanin tsiya.
Ajebo, ajebo. Muna da three types of ajebo. First ajebo su ne wa'inda ko Lipton ka ce su ɗaura maka, ba su san mata ina za su fara ba, me ake sa in za a haɗa Lipton. Sai ka zo ajebon
First class tana tambayan ka wai da Allah in za a yi miyan kuɓewa ana sa tumatir? In an ce yanka albasa, za ta fara kuka saboda ta iya ba. Second class ajebo su ne irin su baka ganin jikinsu ya lalace, su ga su dai sun iya hutu amma sun iya abinci. Third class ajebo su ne social media ajebo. Ina gansu a social media, aje bako ne fa, amma ka gansu cikin ajebo. Ajebo